Sannun ku da gwagwarmaya abokan aiki, da fatan kun sha shayi lafiya. Mu kuma bari mu dora da labarin mu daga inda muka tsaya. Baby na suke tare da ku a madadin abokan aiki da ragowar masu sauraro mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri a karo na huɗu.
Assalamu alaikum.
A shirin da ya gabata mun tsaya ina ne ma tunamin?
Inda aka kawo min kayan barka?
Yawwa, kika fashe da kuka.
Eh.
To daga nan me ya faru?
To, da na sa kuka haka sai mahaifiyar tashi sai ta kalle ni ta ce, kai wance kin bani mamaki. Ke yanzu a miki wannan siyayya dama haka kike? Ke daki kuma abin ta nan yake, kin bani mamaki.
To.
Sai na ce dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ba ɓata min rai abin ne ba, kawai dai jin yanayin kukan na yi. Amma dan Allah ki yi haƙuri. Sai ta ce to. Shi ma sai ya jigum ya kalar tausayi. Haka. Sai ya taso haka bayan ya fita mun ci abinci. To da ke ba iya cin abinci nake ba, abinci bai fi in ci cokali ɗaya ba, tunda wannan wahalar da na sha jikina har yanzu ya kasa, a lokacin ya kasa zama normal. To bayan ya fita sai da yake ce mun wance, sai na ce na'am, shirya mu koma asibiti. Ba fa asibitin za mu ba, kawai dai so yake mu fita tare ya dan kwantar min da hankali.
Eh. Na.
To da muka shirya sai muka tafi a mashin ɗin shi, muna zuwa nesa can kusa da asibitin garin ne, cikin garin ne. Muna zuwa fili haka sai ya faka, sai ya ce sauko. Au sai na zauna ni akan mashin ɗin shi yana tsaye. Sai yake a'a allurar kai muka je.
Eh.
Kin gane da muka shiga to ni kuma da wannan takaicin a raina.
Eh.
Da muka je allura ƙememe ma in tsaya a yi min allura ne.
Sai kika ƙi.
Eh, na ce kan wanda ya taɓa ni daman gaskiya ban bana faɗa. Amma shi kanshi ya san duk sanda ya ƙure ni, duk wancan zaman da muka yi na daɗi bana faɗa.
Eh.
Amma rana ɗaya in ya ƙure ni sai dai ya gudu.
To guduwan saboda faɗan ba daɗi.
Saboda zai ji babu daɗi in na yi wani abin zai ji ba daɗi, wani sama ake ganin ko ina da aljanu haka in na yi wani abin raina ya ɓaci.
Eh.
Amma fa in an ƙure ni.
Kin san an ce ai mai haƙuri ko? Idan ya tashi faɗa.
Eh to, eh to kin ga na ƙi tsayawa abin alluran nan suka rinƙa lallama ni, a'a amarya kaza kaza da ke duk sun san ni. Ba ki tsaya malama guda kaza kaza ba ta tsaya a yi mata allura ba, sai kawai ya karɓa allura. Ya ce dan ta ga ma na ce ku mata ne. Ta san aini nake mata. Saboda ya san abin da yake tsakaninmu ba magana nake mai ranar ba shi ne yasa a yi min ai allura tunda ya san shi ba zan tsaya ya mun ba.
Eh, sai ya ƙi. Eh.
Sai ya ce ku bani, ni ma na ki tsayawa da aka ki ba ai dai allurar ba.
To.
Na ce ba za a min ba, ya ƙyale na ce to zo mu tafi, ya lallaɓo ni muka taho. To muna zuwa hanya haka sai ya faka. Sai ce ni na ba wai allura ce ba.
Damuwa.
Taƙamar in kawo ki ba dan in miki bayani ne. Ce kin ga dai wani umma mahaifiyata ce. Kuma duk abin da ta ce na yi dole na bi, babu yanda zan yi. Ya ce to ita ta sa ta me zan ce ne ta bi min ta can, ke ma kuma da za ki kwantar min da hankali ke ma sai ki wannan duk abubuwan nan fa da na yi na siyan wannan wai fa abin suna kusan kwano nawa. Suna kwaman rana ɗaya.
To, eh.
Sai ya ce kin ji duk wannan abin fa da na shigo da shi wannan wai fa na suna ne. Sai na ce ma na ran suna ne. Sai ya ce min eh. Sai ya ce to kin ji fa duk fa haka ta ce za a yi wannan hidimar tun da haihuwar fari ce kuma kowa a gari ya mana kallon masu kuɗi haka. Sai na ce mai to shikenan, na kwantar da hankali na. Sai na ce mai babu komai tunda dai ina da kayan lefe na dama ita ma abin da ta gaya mai kenan. Sai na ce to amma wannan ai a wajibinka ne dama kai mun. Na ce to ban taɓa maka irin wannan maganar ba.
Ka eh.
Na ce amma yau zan maka, ba zan ɗinka kayan lefe na don in baka kyauta ba. Na ce mutunci na ne wannan, kayana ne dama halak malak.
Eh.
Na ce to zan ara maka duk sanda Allah ya hore ma sai ka mun. Na ce ka dai san na ce babu maganar aro a tsakanina da kai.
Eh.
Na ce to amma wannan saboda gaba tunda kin ga aure yake niyyar yi zai iya yin wani abin a gaba, ni kuma kin ga daman bai mun ba.
Haka ne.
A zo a yi wata maganar ko kuma shi kin ga ya ji daɗin haka. Kuma ba ne mai maganar nan daman dan ibiyanin ba. Kawai ne mai maganar ne dai ya san eh saboda gaba.
Saboda a gyara gaba.
Sai ya ce ma a ba komai, na gode na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na zo nan da nan a daren na bashi ya kai min ɗinki. Ta ga na dawo dai ba damuwan nan cikin farin ciki. Iyaye na washe gari suka zo, mama na munna. Kin ga dai duk da wannan musguna matan da aka yi babbata mata ran akan auren nan bata nuna damuwar ta ba. A hanya ma dai ana ban labari waɗanda suka zo suna ta a hanya tana ta leƙe in ta gane kaza ta siya min wance kaza komai ta baki tumu.
Eh.
Haka suka zo min da kaya, wani ikon Allah kin ga ba su iyayen jariri ba su mai kaya ba.
Eh.
Amma iyayena da suka zo da kaya eh irin baby suit ɗin nan sun fi kala 50.
Sai aka zo da kaya masu kyau. Eh. Kai.
Baban mu ta sai mai, aka zo aka tada wankin su.
Irin yan gwanjo ɗin nan aka shanya su a tsakar gida.
Na gane aka
Kowa ya shigo, wai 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 wai, wannan ɗa da albarka yake.
Yake.
Kowa sai a ce ai amaryarsa ce, mama na kenan. Haka kaza da kayan sanyi da ke mu saƙa miki. Tana saƙa ita ma ta yo mai kayan sanyi haɗaɗɗu haka da yan kandi, shi ma fa ya zo ya gani kaya rigijib fa.
A to shi kenan.
Ni kuma ba a san bai min ɗinki ba, ban gaya musu ba. Kawai sai in zauna na yi jigurin na yi shiru. To da ke kanwar shi duk kusan tare muke rayuwa, za ta zo gidanmu mu yi watanni ma haka.
Da ita.
Eh, da ita. To kin ga duk ta san abubuwan da yake faruwa tun da aka yi haihuwan nan. To ita ce haka wani san muka dan keɓe sai ta dan kwantar min da hankali, ta ce duk ki bari komai mai wuce ne, na san ba mai damuwa bace, amma dan Allah kar ki bari a ji a can.
A ji a gida.
Tunda kin ga can jiran kaɗan ake yi.
Haka ne.
Ga da yanda aka yi auren mu daman ana na aure dan ƙauye kaza kaza. To kin ga jiran kaɗan ake yi. To kawai kuma na kasa danne wannan dai damuwar, duk da ya kwantar min da hankali, har yayata ta fuskanta. Dama ita ta fara tahowa kafin suna. To da ta zo sai take ce min me ne kike damuwa? Sai ta ce amma dai wance ta gaya min kaza kaza kaza. Ta gaya min saboda ba a miki wannan ba, kar ki damu. Ke kin san me aka tanadar miki kuwa a gida, ke da kika yi wa gata kaza kaza. Ta kwantar min da hankali.
Aka kwantar miki da
Eh, to ni dai aka zo suna har ana igoba suna mutum bai ce ga ₦5 ba wai yi buƙata. Ni kuma duk kuɗin da aka kawo min na barka za a ce ba magi tunda gida ya cika.
To. Ba ba.
Eh, ba magi ba wannan, kawai zara nake yi in bayar abokanansa masu 2,000 har mai 5,000 ma an zo an bani.
Irin dai kowa dai na baki.
To haka na rinka musu bishe, na rinka bishasha da kuɗin nan, in zaro a ce ba kaza in bayar, kuɗin da aka mun ƙunshi aka min kitso ma duk ni na biya.
Kika bibbiya ka.
Eh, ban jira shi ba. Haka.
Amma ya san kin yi wannan kace
Duk ya sani. Ya sani. To sai a daren kawai ana yi gobe suna da daddare kawai ya ta ce mutumin nan fa ba za mu bar shi haka ba. Bai kamata a ce fa bai wa yarinyar nan komai ba, kawai sai ta tare shi. Sai ta ce kamata yayi tunda ka kana da abokanai yan boko kuma za su zazzo, kamata yayi a dan musu ko dan donut ne haka ko sai ya ce a babu matsala.
Eh,
To nan ma sai dan zaro kuɗi, kin ga ita ta yi magana. Aka zo aka yi bajinta, tunda kin ga shi kanshi ya san da wancan abin da ake ganin ko ba za a iya riƙe ni ba ne ko wannan, ya zaro kuɗi. Ita shi kanshi mutuwar ɗin da aka soya da kwai aka soya shi.
Da kwai?
Bayan an sa kwan a ciki da kwayyar shigo da kwai da yawa uwar daidai akan idanta. To aka zo aka ranar suna kenan. Aka yi bishashar ransu. To ni fa bata ce min ga kaza ki yi na ƙawayenki ba, tunda komai ita aka bawa. Ni ma kuma kin ga dole ina buƙata a ce ga na ƙawaye na, ga na ƴan uwana.
Sosai kuwa.
Kawai ni sai na ga an shigo min wai da kaya, kunun tsamiya haka an dama shi aka kawo min shi da yawa. Kawai kanin shi ya zo ya ce min anti wai gashi. Na ce ajiye ana. Ni tunda ya ajiye ma ban fita kan kayan ba, ban ma san niyya akai da su ba. Ni dai ina ta tunanin na ce to yanzu in ƙawaye na suka zo, ƴan uwa haka ƴan gari, eh ga ƴan uwa na za su zo daga Kano, me zan ba su?
Daga Kano. Ga na gari.
Ai kwatsam sai ga ƴan gidanmu. Shi kanshi alala ma kula irin rindimemiyar kulan nan.
To an tura abinci daga gida.
Aka yi kunun tsamiya, kunun gyaɗa, shinkafa da miya da kabeji, kuma inda kika san biki.
Eh, su ma sun tura nasu.
Eh, su ma suka taho mana da suka taho min da shi, kamar sun san dai ga matsalar da nake ciki.
Shi kenan.
Ana zuwa ku aka hau bishasha.
Aka ta ce.
Na haura farin ciki sai na manta da waccan damuwar ma. Can kuma sai na ga an fito da kaya, ashe wai al'adar garin ne. Sun ma gaya musu al'adar garin su za a yi rabo ranar suna, haka wani kani a bashi atamfa, haka dai irin dai wannan dan rabon na ƙauye da ake yi. To mun kuma tunda aka tashi al'adar bikin mu namu al'adar muke yi in ta ɓangaren mu ne mata, su ma maza nasu al'adar suke in ta ɓangaren su ne. To mu ma sai muka musu namu al'adar ta tunda mu kin ga ba ma 'yan Kano ba ne da tun asali. Sai muka musu namu al'adar. Haka aka zo da atamfofi. Haka aka zo da su, sun fi su an ta fi turmi 10.
Aka yi ta rabo.
Eh, to bayan fanani da aka yi min, an yi min ɗinkuna kusan kala 8 daga gidanmu.
Daga gida. To.
Haka, banda wayannan turame. To da aka zo da turmin atamfofin nan sai aka buɗe su gaba ɗaya, sai aka kama aka ce in fara ɗaukar ɗaya. In zaɓa duk wacce nake so, kuma atamfa masu tsada. Na zage na zaɓa, sai aka kai mata ita ma aka ce ta zaɓa. Aka dai yi rabo man shafawa har su turaren wuta kwalabe kwalabe fa.
Duka.
Gari aka rinka zuwa kallo.
Ki ce dai gari bajinta aka.
Gari ya ɗauka daman gagara da baban mu ya mun da ba a taɓa ganin irin ta ba.
To fa.
Ga wannan kayan da aka mun, kowa mamaki, ga kayan gidana. Kowa ya shigo, abokanansa ma su ta ba su taɓa ganin irin kaza ba. Su
Eh, ana ɗan tattaɓawa ana jin daɗi.
Eh, in sun tashi aure zan sayo, za su ban kuɗi in siyo matan su. Kaza kaza. To kin ga an musu wannan, kin ga iya wannan mahaifiyata ta yi ƙoƙari tunda ita ta yi ma ba mahaifina ba ne ba yayi.
Allah sarki.
To kin gani? To me ya kamata? Ai karamawa ce ya kamata kin ga ta biyo baya ko?
Ƙwarai.
To bayan nan to a nan aka fara gurmin. Washe garin suna Aka zo raban nama.
To, an zo gurin ki.
Sai aka ce suka ce su a gari uwar miji ce take raba nama.
To.
To dama ranar sunan guda biyu aka yanka. So sai aka kawo naman ɗaya da kayan cikinsa da komai da komai, sai aka kawo naman ɗaya babu kayan ciki.
To.
Sai aka ce ai ango ne ya ce a soye mai, da ke ango suke ce mai haka.
Eh.
Ya ce a soye mai su ya girgije.
Shi zai ci? Shi ya haihu kenan.
To kin ga ƴan uwansa me ya kamata su yi, tunda a gidansa aka yankan, sai su ce ba haka za a yi ba ko bai kamata ba.
Ba haka ake ba, eh, sai a haɗe an yi sai a raba.
Ai wallahi suka soye mai kayansa, suka haɗe mai shi ya zauna niƙa su ma suka ɗan cicci.
Ya ci suka ci kayan su.
Ni kuma ana kawo wannan, mu dama al'adar mu garin mu yanda muke kayan cikin nan na mai jego ne, shine za a ɗan mata ɗan haɗin yajin daddawa a ciki ta ɗan samu dai jikinta ya ɗan yi wannan.
Eh. Ta ci.
Sai aka ce to tunda babu ɗayan ma babu matsala. Yar babu mu dake tana da haƙuri ba ta yi magana ba, amma dai tunda ta zo take ƙuƙƙunshe da abubuwan da ake yi a gidan.
Eh.
Ba dama a ɗan haɗa min shayi fa na sha. To mutane ga uwar mijin in ya ɗan siyo lemo sai dai in ta ganin shi yana ta ɓoye ɓoye da shi, yana son ya bani ya kasa bani.
To. Eh. Yana ta ɓoye-ɓoye, Allah sarki, eh.
Sai na ɗan fakaice shi in ya ɗan shiga ko toilet ne sai in ɗan je in ɗan yi kamar zan shiga in ɗan tsaya a gurin, idan ya fito sai ya miƙo min.
Sai ya miƙo miki. Subhanallah, sun kasa sun tsare.
Ko kuma in dare in kuma dare yayi muka yi bacci zai ɗan zo ya lallaɓa ya tashe ni ya ɗan ban abin da ya siyo min.
In an yi kuma ya zama matsala. Eh. Ka.
Sai na ci. To ranar ma haka ranar sunan haɗa mun ni ma nan naman kayan cikin nan na ɗayan na babbar yar baba mu tace in zauna in cinye, kuma ko ƙawayena da suke zaune yan sunan nan ko ɗaya kan na ba su.
Mm. Ke ma naki yi?
Na zauna na ci na ci na ci na rinka ma amai da ke kin ga ba cin abincin nake ba, tace ko zaki yi aman sai kin cinye ke ma.
Kika ci kayan ki. Eh.
Na cinye.
One one kenan kin ci wancan.
Eh to a daren sai aka zo raban nama washe gari da daddare, kin ga kwana na biyu kenan da suna.
Eh.
A'a ranar sunan ne da sassafe. Sai aka ce ai wani miji ce a gari take raba nama.
Mm.
Aka zo aka raba nama, ina irin wasu ash ɗin kuloli da aka yi yayi masu irin dabbura dabburan nan haka mai guda uku.
Mm. Mm, mm.
Haka to akan ta ukun wannan yar mutsitsiya mai kama da kwanon abinci.
Eh, ‘yar guliliya.
To ana aka zubo min nawa.
Ke naki mai jego.
Eh sai aka kuma kusan kamar rabin shi sai aka zubo nawa ɓangaren mahaifiyata.
To.
Kin ga su dama su ne ɓangaren mahaifina. Sai suka ware wa kansu.
Mm. To.
Kin gane ni dai aka kawo min nama.
Mm.
Na ci wannan ne naman nawa? Aka ce min eh. Yar babanmu ta ce ku haka kuke a garin nan? Aka ce mata eh, duk dai ba a yi magana ba. Aka rufe nama, ta ce ba za a ci nama ba tunda tafiya wankan gida za a yi ma dama in an je gida sa ga sheda.
Mm. To.
Ta aka bar nama aka rufe shi. Sai aka zo ana zan tafi.
Shi kuma ya aka bashi nashi?
Shi ma an raba kamar yadda aka bani nawa.
Haka aka bashi.
Kusan nasa ma yafi nawa yawa.
To.
Aka bashi naman sa shi a gurin ma ifarati ana wasa ana dariya.
Ina rugurguza na.
Eh da ke shi ba mutum ba ne irin mai wannan ɗin nan.
Mm.
Da ya sau zai iya sakin jiki da mutane wani lokacin, wani lokacin kuma in ya haɗe da ƙyar za ka samo kansa. Bayan nan haka sai ana ta zan tafi wankan gida, shi kuma sai ya ce ai Allahn ka tafar ba zan tafi wankan gida ba. Shi ya za a yi kwatsam a ce za a raba mu kaza kaza yake gaya min.
To. Mm.
Haka ne tun yana gaya min ni kaɗai sai yake gaya musu gaba ɗaya shi fa ba zai fa iya zama babu ni ba a gidan nan.
Eh, ciki. Eh.
Shi wallahi to kwa sai dai a tafi tare irin ana wasan nan ana irin dariyan nan haka.
Da shi. Eh.
Can dai haka har ya ɗan fara ɗan koke-koken sama dai.
Kuka?
Eh ba zan tafi ba. Haka ni kuma dai ina ni to ni ai wa'annan abubuwan duk da aka kukkunta min sun dama sun gundura ni ma so nake in tafi in huta.
To baki taya shi kukan ba? Eh, so ke ko ki ɗan je gida ki huta.
Haka to da ke tunda na fara da na haihu ban gaya miki ba na manta da na fara ba wa yaron nono to sai nake jin irin ciwon nan haka.
Eh. Mm.
Ai ta ciwa mai geduwa ce kafin suna zai daina ciwo kaza kaza, ai ciwo ya rinka bunƙasa.
Eh, irin zai daina haka haka.
Yaron ma har ta kai ta kawo yana shan nonon ma da jini. Haka.
To, eh, irin dai ciwo da ake yi.
Eh to dalilin wannan din ma sai aka ce fa dole dai mu tafi gida tun daga nuna kaza kaza mu je a kula da ni dai haka.
Mm. Eh, dole a kula ba da ke.
Shi dai ya ce Allah ka tafar bai yadda ba, iyayensa ma da yayi suka ce wannan sai ɗaya wansa kanwarsa ta yi mai bayani da ce kaji kaji halin da yarinyar nan take ciki a gidan nan, duk akan idon mu ake komai, gaskiya ku ba da goyon baya ta tafi.
Mm. Mm. Mm.
Sai ya kira ni yake cewa a wancan, sai na ce na'am, kin ji kin ji na ji duk me yake faruwa, amma kina son tafiya gida? Ya ce ke ko ba kya so ma sai kin tafi.
Ya ce.
Eh in ji wansa da ke yana fahimta ta.
Mm. Mm.
Shi ma nake dan gaya damuwa ta bana kai ƙara. Kin ga tsawon zaman nan namu ban taɓa kai shi ƙara ba ko danginsa ko dangina.
Eh. Ƙara ba, eh.
Sai dai shi wannan ɗin zan je in ci mai ba ƙara na kawo mai ba.
Sai dai kawai shi eh. Maka ba eh gashi.
Zuwa ne ya bani shawara, shi ma ya mai waya ya bashi shawara.
Shawara. Eh.
Kin fahimta irin a dabarance dai.
Na gane. A dabarance eh.
Eh to sai yake ce min gaskiya wancan ki tafi gida. Sai na ce mai ai ko baka faɗa ba yaya.
Na kai makwara, gwara in tafi gidan nan na huta.
Mm.
Sai yake cewa to shikenan, kin ga dai wancan mahaifiyata ce kaza kaza, amma dai na san abubuwan da suke faruwa dai kaza da kaza dai.
Mm.
Sai na ce to shikenan. Sai ya ce to amma yanzu sun yanke shawara za su zo su zaunar da ku da ƴan uwanki da ƴan uwanmu da shi da ke.
Mm.
Za su tambaye ki kina son ki tafi. To kin ga anufin su zan iya zaɓar miji in zaɓe su misali in ce ba zan tafi ba in zauna in ki iyayena.
Eh. Mm. Mm.
Alhalin kin ga ga dama abubuwan da ake faɗa a gida.
Haka.
To aka zaunar da mu kawai na ce mai, na ce ni dai zan tafi, sai dai na mun magana a wunin ranar.
To.
Haka zai ya fice ma ya ki dawowa ya ki aiko mana da mota.
To.
Sai da wansu kira shi a waya ya mai kace kace ce to kuma tunda na tafi ba zai zo ba.
Eh.
Ko sau ɗaya ba zai zo ba har sai na dawo. Sai na ce mai to shikenan.
Mm. Mm.
Haka kace? Sai ya ce ni muka yi tafiyar mu ai mutumin ki ba mu kuna ba mu kwanan mu ɗaya sai gashi.
Ya to.
Sai gashi ya je daman ko unguwa fa na je ta wuni guda zaki iya ganin sa a can.
Eh. Ya biyo.
Ya biyo ni. Ko kuma in tafiyar kwana ce misali na zan zo nan gida haka in kwana biyu, to wallahi ba zan kwana biyun nan ba, da ƙyar zan yi ɗaya.
Mm. Eh.
Dan na zo ma in nace musu kwana nawa zaki, in nace musu biyu sai kawai haka ake yi ina kawai ake yi.
Eh, irin je kawai eh.
Zaki ga ya zo duk nisan garin mu fa in muka tafi da rintsi zan kwana 3 ko 5.
Eh.
Kin ga nesa ne, amma dai haka zan wannan sai na taho saboda baya son irin mu kasance ba ma tare da juna.
Ta ija. Mm.
Bayan nan dai na tafi wankan gida ka dai ci gaba da yayyaɗa haka, in ya zo duba ni ya ce in shirya mu tafi, shi ya fi ganewa zai fi kula da ni tun da shi aikinsa ne.
Mm. Mm.
Kaza da kaza da kaza aka yi ta neman mun magungunan Hausa da shi ya yi ƙoƙari sosai, ba abin da zan ce masa da shi da iyayena.
Mm. Shi ma. Mm.
Gaskiya na jinjina musu dan duk inda aka ji mai magani za a ɗauke ni a kai ni ko a siyo magani duk ni har daga ƙasashe an kawo min magani da ciwon nan, amma kamar ƙara ciwon ake yi madubiyin.
Aka yi ki. Mm. To. Mm. Mm. Mm.
Haka dai aka ce to ciwo sai ya lafa.
Mm.
Da ciwon ya lafa na yi kamar ban yi ba, sai ɗan kaɗan kaɗan dai in ɗan yana sha zan ji kan yana ciwo kusan wata 4 kenan.
Mm. An eh. Mm.
Wata 4 haka sai muka dawo. Bayan na yi 40 kwana na 35 sai aka dawo, sai ya zo ya tubure da ya ce sai mun dawo dai. Ya ba mu ta ce oho dai ai dai ta yi dai wankan gidan dai ku tafi jarababbe.
Eh, ta ku tafi eh.
Haka wasan nan dai ya ɗauko ni muka taho gida.
Eh.
To nan fa aka fara kuma sabuwar wata rayuwar.
Sabuwar cakwakiya kenan.
Eh, to kin ga daga nan ni ba ciwon nan ya sa ba na son sanyi haka.
Eh.
In gari ya ɗan busa to lokacin ciwon zai tashi.
Zai tashi sanyi eh.
Eh, saboda wannan sanyin. To a haka ba na iya aikin sassafe tunda sanyi muka shiga.
Mm. Gaskiya.
Haka dai na ɗan fara dai wannan ciwon ya fara sa ni kasa yin aikin gida, girki da wannan dai irin abin da bana yi da a wannan lokacin, to sai na ɗan fara yi.
Mm. Mm.
Sangalcin nan dai haka dai wannan kuma ba wannan ba ne, ni kaɗai dai na san me nake ji dai kuma irin dai dauriyan nan nake.
Mm. Haka ne. Mm.
Sai su ga kawai shagwaɓa ce tunda ya shagwaɓa ni, iyayena sun shagwaɓa ni, mahaifina ya shagwaɓa ni, kaza kaza in ji mahaifiyarsa kenan.
Kike yi. Eh.
Kawai shagwaɓa ce ita ba wani wannan ba. To bayan na dawo kusan wata na 4 zuwa 5 ban fita ba. Ban je ko ina ba saboda wannan ciwon.
Mm.
Ranar kwatsam tsautsayi sai nake sai wata ƙanwar shi sai nake ce mata ni kan da wani zai banni, da yayan ku zai banni.
Mm.
To wata ƙawata ce ita ma rana ɗaya muka yi kuma sati ɗaya aka yi bikin mu da ita.
Mm.
Sai nake cewa da na je kuma matar abokin shi ce. Ni kuma ƙawata ce wacce dai ta raka ni sanda muka fara haɗuwa da shi.
Eh.
Sai na ce ya kamata in mata halacci, kin ga duk da ta haihuwa shegari, kin ga lokaci ɗaya muka haihu amma sai da ta zo mun barka.
Gaskiya. Sai ta zo miki barka eh.
Kin gani ma ya kamata tunda ni yanzu na yi wanka ma in je mata.
Ki je eh.
Ita ba ta yi wanka ba ma da kwana ɗaya ne lokacin.
Mm.
A'a, lokacin an yi watanni. Sai na ce sai ta ce to shikenan mu gwada tambayarsa sai in raka ki.
Mm.
A garin ne fa unguwa ce ma.
Eh.
Muka tambaye shi ya ce to shikenan, daman baya son in ka je unguwa ka kai magariba.
Ka kai dare.
Da san daman da wannan dokar tasa ba ma na kaiwa.
Mm.
To sai muka tafi. Muna zuwa gidanta aka yi hira tun azahar la'asar aka yi, na ce tashi mu tafi. Muka to da dama duk inda muka je in dai muka fita unguwa sai mun biya gidansu ko da shi ne ko da wani kuwa ko ni kaɗai ce sai na biya.
To, eh. Eh.
Tunda a can ɗin ɗan nawa yake ke ba madara ake ba shi na haka.
Mm. Mm.
Muka na biya na ce ai na kwanan yaron ma kai kusan 3 ban gan shi ba. Sai na ce sai na biya na gan shi haka.
Eh.
Sai ta ce ai dai ya kamata ki gan shi ki zo ki ga yanda muke kiwo.
Ake kula eh.
Eh, ake kula miki da ɗa. Sai na bi ta muka tafi, muna shiga gidan ana kiran sallar magariba.
To.
Muna shiga fa gidan nasu. To maman nasu bata sauke tuwo ba.
Eh.
Ni kuma ina matuƙar son tuwo. In dai na je ko ban ko na tafi ko ya dage sai mun tafi to fa sai ya dawo ya ɗaukan mun tuwon nan ko ita ta kai mun.
Za a turo ya karɓa miki.
Sai ta ce eh, sai ta ce mu jira a sauke.
Ba nisa kuma ko?
Kin ga ita ce mu jira.
Eh.
Muka jira muka ci tuwon mu muka yi tatil muka taho gida. To muna zuwa da ke ɗakin falo na da yake glass ne haka rabi.
Mm.
Haka ina kallo na ciki.
Mm.
Na ciki ba zai, misali ni dai ina mun dai mun gan shi.
Eh.
Yana zaune yana kallon Arewa 24 haka, yana ta kallo yana nishaɗin sa ma ya fa gan mu.
Eh. Eh.
Kuma muna ta nokin fa, yana sane ban mana waje a buɗe.
Eh.
Kin ga mun shigo dai ai dai mun san dai ya gan mu.
Ya eh.
Na riga iska ga sanyin nan ya fara busa ni.
To.
Sai na rinka haka, na rinka bubbuga mai wannan haka yana jina. Kai naga yana jina yana ta kiɗa kai ma yana jin waƙoƙinsa. Ga sanyi ne kuma yana busa ni. Na kalle ta, ta kalle ni, tace dan zauna dan dukunkuna a hijabi. Na dukunkuna dama sai na taho da dan na ce yau a guna zai kwana ni ma yau dai. To duk sanda ko iskan nan ta busa ni bana bacci. Dan wanda ma yake kusa da ni ba zai yi bacci ba tunda lokacin ciwon zai tashi. To daga nan na rinka mai nokin ya ki buɗe can sai ya buɗe ya fito a fusace, ku koma inda kuka fito.
To.
Duk ana ta neman fa wancan auren. Kin gane?
Eh, Na gane.
Ana ne a lokacin ne ya dan fara irin jamin aji akan wancan auren.
Eh. Ai bai ki biki gaya mana ba.
Eh to mantawa ne sai dai na yi haƙuri. Kin ga tun daga da na haihun nan ma na dawo, to daga nan in ya fita wani san ba bai fiye fita ba da. To sai ya fita ya wuni bai da ba, ya wannan ya wannan zance dai. Sai dai in ji an Eh, in ta da hutu ake haka.
Ta da daga makarantar lokacin? Eh.
In ta tafi kuma sai komai ya namu ya da normal. Sai ya fito, ku koma inda kuka fito, muka ce inda muka fito kuma. Sai ta ce kai inda muka fito kuma, ita da kyau da ba za ta iya jurewa ba, ni kuma na saba.
Eh.
Kawai sai na shiru, sai ta zungure ni. Na ce muku koma inda kuka fito. Au kafin ta zungure ni sai na maza na tsuguna, ita kuma ta kai tsinta ga abin da yake mana zan tsuguna in wani ba shi haƙuri.
Eh.
Sai na tsuguna na ce dan girman Allah ka yi haƙuri. Dan dama haka nake mai.
Sai ki ce gidansu kuka je, eh.
Akwai ne da saurin ba da haƙuri. Dama ya mun shaidan na ma duk inda ya ce bari ku ga ina zuwa, ni na mata laifin amma ni za ta ba wa haƙuri.
To.
Kawai na durƙusa na ce dan Allah ka yi haƙuri, ko sai ta zunguran ita kuma abin ya kular da ita.
Dan me?
Eh sai ya ce ku koma da inda kuka fito, na ce wallahi tallahi gidan umma muka je kaza. To ba ku da hankali ne? Kaza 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 da za ku yi haka, na gaya muku ku fita min a gida zan rufe ƙofa.
Ya ce.
Eh.
To, mu ma masu sauraro anan za mu rufe ƙofar shirin. Sai dai in dangana ku da abokanan aiki, Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aikin.